Basirar tana nan. Ai ita wannan basira da kake ganin ta. Ai ba kowane makaho bane yake da irin wannan basirar ba. Sai mu makafi ɗan baiwa. Ware ma kuwa. Ka gani? A ce malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ah, wa alaikum salam. An makaho mai basira. Sannu da zuwa, Malam Ahmad, ya gida? Lafiya lau. Kwana biyu. Ya muka ji haƙuri da wannan yanayi kuma. A wannan yanayi ai sai haƙuri. Sai haƙuri wallahi. Kuma kaga ai duk ɗan Najeriya dole ma ya yi wa shugabannin ƙasar nan addu'a ya koma ya kwanta kawai. To ya za a yi? Abinda Allah ya kadarto ba yadda za ka yi, haka za ka haƙura. Yi to ya za mu? Haka yake. Ai duk ta ko'ina fire for fire ake amsa. Na gaya ma, fire for fire kawai. To kaga sama fire for fire, ƙasa fire for fire. Haka za ka haƙura. Wallahi tallahi. Yanzu ni fa tunanin da nake yi a garin nan yanzu, duk wani kuɗi da kake tunanin ka samu bai wuce ka sai abinci ba, ka sai fetur. Ya za a yi? Za a yi. To Allah ya mana magani. Eh, amma na ji an ce kai wannan shirin da kake yi na Makaho Mai Basira ya riƙe ka, kuma mutane da yawa ma tunani suke ta nan kake samun kuɗi. To wannan ɗan tsarin da muka ɗauko, Makaho Mai Basira, to ya ƙi riƙe mu yadda ya kamata. Kaga dole mu tattara mi Gana. Wallahi. Amma fa ka sani, ni fa na fara tambayar farashin nawa ne Ghana must go. Dan wannan zaman sai dai ai Ghana. To amma ce za mutum zai tafi Ghana, ka bar Najeriya ka tafi Ghana kuma ai canjin dai ba wani canji bane ba. Yi in Ghana ma ta kiya daga can mi can. Yi ba sauka lafiya. To wannan hali dai da muke a ƙasar nan, Allah ya mana magani. To ya za mu yi? Yi dan wannan yanayi sai addu'a wallahi. Ba sauka lafiya. Shikenan. Allah ya kiyaye, ni ma sai an jima. Na tafi, sai kuma Allah ya kai mu wani lokacin. Ni wallahi ni ne ai.
A'a.